Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 21. Na san kin yi fama da ita da ƙuruciya a lokacin da kika haife ta ma, amma da haka kowa ya fara. Ni lokacin da aka yi min aure ma ban kai haka ba, kuma ni ma na kamanta irin kuskuren ki akan Aina da kuma Zinat. Yayin ku maza ba su bani damuwa ba, amma su sun tashi ba sa shakar inuwa ɗaya sai a faɗa. Ganin Aina ita ce babba ko ita ta takalo Zina yasa bana binciken abin da yake faruwa a tsakaninsu, sai kawai na bata gaskiya. Wasa-wasa har abin nasu ya ƙazanta suka koma kamar masu ganin hanjin juna. Ke kuma a lokacin da kike taki ƙuruciyar hankalina yana kan na shirya su, ba ni da lokacinki, ga kuma wasu yaran suna kan zuwa. Shi yasa kika tashi da mugun riƙo, fushi da zurfin ciki. Duk da kina da sauƙin kai, amma wannan halayen naki sun isa su wargaza ayyukanki har a gurin Allah, ba wai a iya mijinki kaɗai ba. A tsawon wata guda ya ga sauyin da bai yi tsammani ba daga gare su, daga yaran har Jamal. Dama tsananin sake ne yasa suke halaye kamar wasu dolaye, amma kuma da ya matsa musu lamba duk suna ƙoƙari, musamman ma Raina. Ba ta da nauyin harshe, a yanzu koyar da ita tajwidi ba zai yi wahala ba. Suna tsaka da karatu Alhaji Tahir ya yi fakin ɗin mota, sannan ya fito domin ya gane wa idanun shi sauyin da yake fuskanta a tare da 'yar tashi a kwanakin nan. Ya fito hannun shi ɗauke da farin envelope, fuskar shi ɗauke da yalwataccen murmushin da ya ƙara girma a lokacin da ya jiyo muryar Raina tana raira karatun Alƙur'ani. Har ya ƙaraso gurin bata lura da shi ba domin hankalinta yana kan karatun, sai mamaki ya kama shi. A ransa yake ayyana cewa anya kuwa wannan Hafsatu ce? Yasir ne ya fara gano shi ya yi mishi sannu da zuwa. Jin ya ce Alhaji Tahir ya sa Raina juyawa da sauri. Ganin daɗin ta tsaye ya sa ta yi wulli da Alƙur'anin izu 5 da Yasir ya siya mata, ta miƙe za ta nufi gurin mahaifin nata da gudu. Amma kuma tsawar da ya daka mata ya saka ta daskare a hanya. Ita bata je ba, ita kuma bata juyo ba. Hawaye har ya fara taruwa a cikin idanunta. Shi kuwa Yasir bai san ma yayi ba. Wurgi da Alƙur'anin da ta yi shine ya razana shi. Amma kwanan nan yana ƙoƙarin sake mata sosai domin tausayi take bashi. Ƙaraso sarauniyata. Alhaji Tahir ya fito ta da hannun, murmushin kan fuskarsa yana bajewa. A maimakon ta je ɗin kamar yadda ya ce, sai ta juya wurin Yasir cikin kakkaryewar murya ta ce, "Yaya Yasir, in je?" Numfashi ya ja, sannan ya gyaɗa mata kai. Sai ta gyara nutsuwarta ta fara takawa a hankali ta je ta rungume mahaifin nata, wanda ruwan mamaki gaba ɗaya ya shanye shi. Dama bautar masa da ‘ya ake yi? Shi ne abin da ya raya a zuciyarsa. Hannunta ya kama suka haura wurin yana kallon sauran yaran guda biyu waɗanda suke kwafar abin da aka rubuta a kan allo. Nan suka gaisar da shi, sannan Yasir ya saka mishi kujera ya zauna, kana suka gaisa. Amma Malam Yasir, ba za a rage tsanantawar nan haka ba? Idan ma wani abu kake buƙata da zai sanyaya ran malami ko kuma ya saka yaran karatu, ai sai ka faɗa a bayar. Kaɗan ya rage ya yi mishi kallon banza, amma sai ya daure ya sauke idanun shi. Yana jin ran shi lalle ba dan Hajiya Fauziya ba, ko nawa wannan mutumin zai bashi, bashi da lokacin batawa akan sakaltacciyar yar shi, domin baya jin zai taɓa mantawa da abubuwan da suka faru akan idanun shi a shekarun baya har abada. Babu abin da ake buƙata Alhaji, kuma suna karatu sosai. Ya mayar mishi ganin ya tsare shi da idanu. Baya raba ɗayan biyu, mamakin yadda ya girma yake yi, domin shi ma sun kwana biyu ba su haɗu ba. Ni ma kawunka ne, kaji? Ya shafa kan ‘yar tashi, wadda take rufe cikin baƙin hijabin da ta kamo ƙasan shi ta saka a baki tana ci. Murmushin alfahari na samuwa akan fuskar shi. Kuma ina son ganin sarauniyata tana karatu. Idan ta sami ilimi mai yawa zan yi farin ciki. Ita ma sai ta murmusa, domin dadinta kullum a cikin yabanta yake yi komai tsananin laifin da za ta aikata. Amma anti ko ta yi wani abu domin ta burge ta, sai ta ɗauko kuskurenta ta yaɓa mata, sannan ta yi mata faɗa a kai. Sannan ko ma mace zalla ta ɓata mata rai, sai ta haɗa da ita, su duka biyun ta yi musu faɗa. Ni ma burina ta yi karatun, kuma insha Allah a tsawon lokacin da zan ɗauka a nan zan tabbatar da hakan. Ya ɗauki zancen shi ma kawunsa ne a matsayin sharrin kunne ne da ya jiyo mishi ba daidai ba. Karatun nasu zuwa Jamal ya rubuta JAMB ne ko? Alhaji Tahir ya tambaya, wani tunani na zuwa kan shi. Gyaɗa kai Yasir ya yi. I Alhaji. Bai ji daɗin yadda ya sake kiransa da Alhaji ba. Alama ne na shi ɗin bai ɗauke shi a yadda yake so ba kenan. To idan kun kammala ɗin, ni me zai hana sai ka ɗora a namu gidan har zuwa ita ma lokacin da za ta kammala sakandare ɗin, ko kuma bayan nan ɗin ma in dai zai iya yiwuwa ku ci gaba. Yasir ya ɗan waro ido. Alhaji Tahir ya yi saurin ɗorawa da Zan iya ninka maka abin da suke baka. Na san ko aikin gwamnati ka samu, idan ba gwaɓi gare shi sosai ba, ba za ka samu kamar hakan ba. Kuma na yi alkawarin sama maka aiki ma. Duk ƙoƙarin shi sai da sautin hmm ya kuɓuce daga bakinsa. Wato tun da morar shi za a yi, har alkawarin aiki ake yi masa tun bai gama karatun ba. Amma mahaifin shi da ya yi ta dako na tsawon shekaru, sai matar shi ce ta iya rufa masa asiri ta sama masa aikin. To zan duba in gani, Alhaji. Ya ce domin a bar maganar, domin gaba ɗaya ba ta yi masa daɗi. Ya miƙe cikin jin daɗi. Yawwa, yanzu ko da ta koma gida ma zan saka a dinga kawo ta har ku gama ɗin. Yasir ya gyaɗa masa kai. Sai ya saka hannu a cikin aljihun shi a hanzarce, ya dunƙulo sabbin 'yan dubu-dubu ya miƙa ma Yasir ɗin. Kallon yawan kuɗin ya yana girgiza kai da hannu alamun ba zai karɓa ba. Ƙwaƙwalwar shi na tuna mishi shekaru 9 baya. Idanun shi yana hasko mishi mahaifin shi yana durƙushe a gaban shi a lokacin suna tare da Alhaji Salisu, mahaifin Jamal. A lokacin da shi kuma yake shirin shiga JSS1, ranar da aka haifi ita sarauniyar tashi. Yana kallo ya irgo kuɗin a aljihun shi wanda bai taka kara ya karya ba, ya miƙa ma mahaifin shi. Amma bai kai ga karɓa ba Alhaji Salisu ya amshe ya mayar a cikin nasa aljihun. Sai murmushin takaici ya subuce masa. Allah ka bar shi, Alhaji, ya ce cikin sautin dariya-dariya. Tunanin kunya da fulako yake yi, don haka Alhaji Tahir ya mayar da kuɗin yana faɗin. To ba haka za a yi ba. Sai ya ciro katin shi ya miƙa masa. Gashi, ka yi min text da account number ɗinka. Sa hannu ya karɓa. Sannan Alhaji Tahir ya durƙusa ya sumbaci goshin Raina. Ya miƙa mata farin envelope ɗin da ke hannunsa. Da sauri ta buɗe ganin menene a ciki. Ta ciro bandir ɗin 'yan 500-500 guda huɗu ta dube shi. Da alamun tambaya. Ban ce kuma ki koyi kashe kuɗi haka kawai ba. Ki ba wa Umman Jamal ta ajiye, idan buƙatar wani abu ya tashi sai a yi amfani da shi. Idan kuma wani abu kike so a siyo miki, kawai ki faɗa wa direba, zai siyo ya kawo miki. Daddy, har da su kek to. Kuma ma idan kina buƙata ki yi min magana kawai. To amma Daddy, yaushe anti za ta dawo? Ƙaramin murmushi ya yi, ya shafa fuskarta. Za ta dawo ba da jimawa ba, amma sai idan kina karatu. Ta gyaɗa kai cike da jin daɗi. Thank you, Daddy. Zan yi da yawa kaji? Sai ta dawo da wuri. Ya lura yadda ta rage tsalle-tsalle da kuma garaje, domin girma ya fara kama ta. Ya so ta raka shi mota amma kamar tana tsoro. Hakan ya sa ya ɗaga mata hannu kawai, ita ma ta ɗaga mishi. Suna kallo har direba ɗin ya ja su suka bar gidan ba tare da ya shigo ciki ba. Har kwana 2 Yasir bai nemi Alhaji Tahir ba. Hasali ma katin da ya bashi neman wuri yayi ya ajiye shi. Bai sake bi ta kanshi ba, ya ci gaba da hidimar gaban shi. Gashi yau sakamakon ƙarshen zagaye na biyu zai fito. Suna shirin fara registration ɗin shiga aji uku. Kuma da ke shi ɗin ba mai son zama haka nan ba ne ba, sauran ranakun mako yana zuwa hadda ko kuma koyarwa. Shi ma kuma ya ɗauki karatu, don haka yanzu ba su biyan shi. Sakamakon shi na bana ya yi kyau sosai. Har jama'ar Saudat ta tura shi ya je ya gwada masu gwaggo. Idan ya so bayan kwana 2 sai ya dawo. Ranar Juma'a da ya sauka a tasha, mamaki ne ya kusan daskarar da shi, domin Misha ya gani a tasha wai ta zo ɗaukar sa. Ita ma bata wuce kwana 2 da dawowa ƙasar ba saboda sun je graduation ɗin uncle ɗinta da ya kammala karatun likitanci. Daga nan suka wuce yawon buɗe idanu. Tana yawan damun shi da kira, don haka ya san dawowarta a cikin satin nan. Sai kuma yau da ya sanar da ita cewa zai dawo cikin gari shine fa da ke hankali ya ishe ta ta tattaro mota ta zo domin ta ɗauko shi. Haɗe gabas da yamma ya kafin ya ƙarasa wurinta. Ta karɓi jakar hannun shi tana yi mishi murmushin sannu da zuwa da murmushi akan fuskarta. Gashi hutun ya karɓe ta sosai, sai ta ƙara kyau da haske. Saboda kada ya dizga ta a gaban idanun jama'a, musamman da irin haɗaɗɗiyar motar da ta zo gurin, kawai ya saka ya shiga ta ja suka ɗau hanya. Amma a hanya ta sha faɗa sai da ta kusan zub da hawaye, har sai da suka isa bakin layin su lafiya. Yau ma yana fitowa suka yi ido huɗu da Saudat ta fito da shirin zuwa kasuwa, don ta ɗauka sai maraice kafin ya dawo. Umma, ya kira ta cikin rasa abin cewa. Sai Misha ma ta yi saurin fitowa daga cikin motar ta durƙusa har ƙasa a kunyace tana gaishe da ita. Babu yabo babu fallasa Saudat ta amsa, sannan ta gayyace su su duka biyun su ƙarasa gidan, domin tana buƙatar sanin wace ce yarinyar da har take sauke ɗanta a mota bata sani ba. Yanzu ƙofa ce mai kyau a jikin gidan Siyasir, kuma gidan ya sha kwaskwarima sosai, an lailaye ko ina da siminti ga kuma fenti, sai kuma shuke-shuken da suka daɗa ƙawata wurin, amma sai tausayin Yasir ya lulluɓe Misha, ganin irin gidan da yake rayuwa a ciki. Ya shimfiɗa mata darduma ta zauna, sannan ya kawo mata ruwa. Sauran ƙannen shi duk sun tafi makaranta, babu kowa a gidan.
Baiwar Allah, daga ina? Saudat ta tambaye ta cikin taushin murya. Ita ce ‘yar yayan Umman Jamal da nake faɗa miki, wadda ta nema min koyarwa a gidan. Yasir ya amsa jikinsa na rawa. Saudat ta haɗe fuska. Kai nake tambaya ne? A'a, ki yi haƙuri. Daga nan ya gimtse bakinsa. Sai yau Misha ta tabbatar ita ɗin cikakkiyar Bafulatana ce, domin kunyar Saudat ce ta kama ta sosai. Da ƙyar ta iya buɗe bakinta ta yi magana. Ita da ta ɗauka za su fara wasan suruka tun yanzu. Bata wani daɗe ba ta yi musu sallama. Saudat ta saka shi ya mata rakiya zuwa mota. ‘Yan unguwa kuwa sai leƙowa suke yi suna hangen su ta katanga. Yara kuwa tuni suka yi cincirindo a jikin motar suna shafawa. Sai da ta ɗan yi musu rabo kafin ta samu su barta ta tafi. Yasir kuwa kamar ya rufe su da duka. Tsaki ya ja yana faɗin, matsalar 'yan ghetto area kenan wallahi. Baka isa ka kankaro aji ba sai sun kwabar maka da shi. Da fargaba ya koma gida. Kamar yadda ya yi tsammani, faɗan da ya yi ma Misha ɗazu sai da Saudat ta ninka masa shi. Da ƙyar ya samu ya rarrashe ta, domin ta riga ta san me yake tsakanin su ne. Daga ƙarshe sai ta rufe shi da nasiha tare da tuna masa matsayinsa kamar yadda ta saba. Kada ya je ya jajibo musu abin da ya fi ƙarfinsu. Washe gari sai ga ta a gidan Hajiya Hauwa, wai ta zo ba shi haƙuri. Tun daga wannan lokacin ya fahimci Misha ta zamo mishi babbar jarabawa a rayuwar shi. A daren ranar Lahadi yana cikin lissafin komawar shi makaranta sai ga alert ɗin ₦200,000. Bai yi wani mamaki ba ganin account ɗin da ya turo kuɗin, wato Tahir Kamal. Yasir ya murmusa. Shi da yake ya matsi sai gashi ya nemo account number ɗin nasa da kansa, kuma ma a personal account ɗinsa. Lallai Alhaji Tahir da gaske yake. Yanzu yana da har 200,000 da ɗoriya kenan a cikin account ɗin shi. Kuma nan da sati 2 za a sake biyan shi kuɗin lesson ɗin Jamal. Dama kuɗin makaranta ya yi niyyar biya da 100,000 farko. Idan ya so sai ya jinginar da komawar shi makarantar har sai an biya shi a karo na biyu. Sannan sai ya siyayya ya kuma biya kuɗin hostel sai ya tafi gaba ɗaya. Amma yanzu gaba ɗaya ya canza ra'ayi. POS ya je ya ciro 170,000. Yana dawowa ya danƙa ₦50,000 50,000 ga iyayen shi akan su biya bashin da ake bin su. Sauran 70,000 ɗin ya ce a yi mishi siyayyar komawa makaranta da shi da ƙannensa, a yi musu sababbin yunifom da jaka da littattafai da kuma sandal. Idan ya yi canji a ƙara a cefane. Kuma ya sanar ma Kamal ɗin kuɗin makaranta shi zai biya da kanshi a bana. Kowa ya zub da ƙwalla a wannan dare, har Saudat sai da ta sharara ma Alhaji Tahir albarka. Babu daɗewa kuma ya sake fita ya dawo da gasassun kaji da kuma yogurt, suka yi kwanan ƙoshi da jin daɗi tare da alfahari da haihuwarsa. A washe gari bayan sun gama registration suka wuce kasuwa, ya zaɓi yadi kala uku masu kyau. Muhammad ma ya zaɓi kala ɗaya, ya ba wa tela domin a ɗinka musu, sannan ya siyo sababbin takalma da turare. Bai dawo gida ba har sai da kuɗin ya ƙare kaf daga aljihunsa. TV ce take ɓaɓatu a falon da ke tattare yana fitar da ƙamshin wutar turaren da aka gama kunnawa. Tana kwance a ɓarinta na dama, hannunta ɗaya akan tumbinta wanda ya fara fitowa, ɗayan kuma akan wayar da take ta rubuta saƙo tana gogewa. Me za ta ce ma Tahir ya kula ta? Wane irin fushi ya yi haka har yanzu da ya gagara hucewa? Ba ta da burin da ya wuce yanzu ta koma ɗakinta, saboda za ta so ta haihu a gidansa. Tambaya ta rubuta akan lafiyar mama da kuma Raina, da kuma ban haƙuri a tare da shi. Tana nazari akan yiwuwar amsawar shi, domin ta saba tura masa irin waɗannan saƙonnin ba tare da ya bata amsa ba. Sai kuma wani tunani ya zo mata, ta goge ta rubuta wani saƙon kamar haka. Ti, ina kwana, yaya jikin Raina? Tana zuwa makaranta? Tana yin assignment ɗinta akan lokaci? Islamiyya fa? Don Allah a kula a dinga bata abinci, saboda idan ta ƙoshi tana rage yama-yaman nan. Sannan idan magarba ta yi, don Allah a dinga rufe mata kanta, a zaunar da ita a ɗaki ta yi addu'a. Tana kuma sallar asuba a kan lokaci, banda fashin la'asar. Kada ta manta da addu'ar fita daga gida idan za ta je makaranta. Hannunta har ƙaiƙayi yake yi akan te magana akan lafiyar mama. Haka ta haƙura ta yi jihadi ta tura masa. Amma ji take yi kamar nan da wani lokaci za ta iya mutuwa idan bata saka ta a idanunta ba. Ko minti 5 saƙon bai yi da tafiya ba sai ga kiransa ya shigo wayar. Ai zumbur ta miƙe tana zaune. Zuciyarta na bugu kamar za ta faɗo daga ƙirjinta. Hannunta na rawa ta kara wayar a kunnenta. Hello, T. Ta sake magana jin ta yi sallama bai amsa ba. Furzar da numfashi yayi kafin ya amsa da, "Kina lafiya?" Baki na rawa ta ce, "Da ƙyar nai lafiya T, kamar ba zan rayu ba." Sai ta fashe da kuka.
Daga ɗaya ɓangaren ya rintse idanunsa yana sauraron kukan nata. Fauziya ta azabtar da su su duka. Allah kaɗai ya san yadda aka yi ya iya jurewa har tsawon lokacin nan ba tare da ya ji muryarta ba. Da ita yake kwanciya, da ita yake tashi. Idan ma ya samu baccin kenan, tunda yanzu abubuwa sun haɗe masa 10 da 20. Ga yanda baki ɗaya rayuwar take ƙara rikice masa, musamman idan ba ta tare da shi. Likita yana zuwa duba ki? Kuma kin fara zuwa asibiti? Ya tambaya domin tabbatarwa, duk da yana bin diddigin halin da take ciki. Gyaɗa kai tai kamar yana ganin ta. Ti, ina yarana? Ina ka kai mama? Ba za ki tambayi Raina ba ko? Ita kullum sai ta tambaye ki. Hannu ta saka tana share hawayen fuskarta. Na san kulawar da Raina za ta samu ko a bayan idanuna yana da yawa, amma Zainab baiwar Allah ce Ti. Ba ta ma iya buɗe baki ta faɗi abin da take so, ballantana wanda ba ta so. Sai ni kawai, ni kaɗai na san buƙatunta, ni kaɗai nake iya kulawa da ita. Dariyar da ba ta haɗe da nishaɗi ya saki. Dama ya san saƙon da ta turo masa tarko ne saboda ta samu ya kula ta. Fauziya, wato ba za ki taɓa sauya zani ba ko? Ashe ba ki ɗauki darasi akan abin da ya faru ba. Tunda haka ne ba matsala. Zan ci gaba da kula da yaran duka. Kowa zan yi mata abin da take so ba tare da bambanci ba. Kuma ki sani, idan kika haihu kika yaye abin da kika haifa, zan karɓi abina domin na nema musu wata uwar wacce za ta fi ki son su. Zamowa ta daga kan kujera ta samu wuri a ƙasa ta zauna daɓas. Cikin muryar kaɗuwa ta ce, "Me kake nufi, Ti?" Ina nufin aure zan ƙara kwanan nan. Ba za mu ƙare ni da yara a tsakanin gidajen 'yan uwa kullum ba. And for your information, mama tana Nijar, domin na bawa Alhaji Abdu ita. Ya san shikenan ya ƙare mata tanadi, don haka ya katse kiran ba tare da ya saurari kururuwar da ta fara yi kamar zautacciya ba. Kuma yana da tabbacin zancen kishiyar da ya yi mata bai kiɗi mata kamar zancen cewar mama tana Nijar ba. Abin da bata sani ba shine rabansa da Alhaji Abdu tun fara rikicin lamarin nan. Gashi yanzu ya fara shiga tsaka mai wuya. Babu abokin shawara ballantana kuma mai taimako. Yana daga cikin dalilin da ya saka bai nemi sasantawa da Fauziya ba, domin baya son sai ta dawo kuma ya sake saka mata wata damuwar a kansa. Bai gama tunani ba aka kwankwasa ƙofar sau biyu tare da turo ƙofar a lokaci guda. Hajiya Jummai ce ta shigo, sai kuma mama biye da ita. Da ɗan gudunta ta ƙaraso ta faɗa jikin mahaifinta. Shi ma rungume ta yi yana shafa bayanta a hankali. Gimbiyata, makarantar ce? Ci gaba da riƙe shi ta yi. Bata ɗago kanta ba, sai ya saka hannu ya tallabo fuskarta da a yanzu ta jiƙe sharkaf da hawaye. Yayi Jummai, don Allah jira mu a waje. Ya ce domin ya san ba za ta iya cewa komai a gabanta ba. Lokaci ɗaya ta fara rantse-rantse, domin ta san babu abin da zai hana mama faɗa mishi abin da yake faruwa a yau, duk da lallashinta da ta dinga yi. Ta kawo ta wurin mahaifinta ne kamar yadda ta buƙata da sharaɗin ba za ta yi masa kuka ba. Wallahi Tahir ban sani ba, amma yanzu ma na ɗauki mataki na hukunta su sosai, kuma duk sai da suka bata haƙuri. Faɗa ne kawai irin na yara, ka san su da rashin hankali. Wai suna rama abin da Raina ta yi musu ne a kanta. Ta fallasa kanta da kanta domin ta san ita ma yau ta ƙare mata, kamar yadda ta ƙare wa Hajiya Lubabatu, wanda a yanzu ko ga maciji ba sa yi a tsakaninsu da Tahir. Baya son ya rikice mata a ofis ya yi mata abin da za ta sha mamaki. Idanun shi akan gefen kwala ɗin rigar mama wacce ta kasance fara yadda gurin ya tara jini. A shigo min da school bag ɗinta kawai. Ki wuce gida, na gode da riƙon amana. Za ta ƙara magana ya ɗaga mata hannu. Don Allah ki tafi. Haka ta mayar da bakinta ta rufe, sannan ta juya cikin tashin hankali ta bar ofis ɗin. Tana rufe ƙofar ya shiga ɓalle botirin rigar mama. Sannan ya cire yana kallon jikinta har da taban cizo a damtsanta. Tun yaushe suke yi miki haka? Shiru ta yi, daga farko kamar ba za ta amsa ba. Sai kuma ta ce, idan muka je sukul ne sai su duke ni, sai su saka friend ɗinsu su doke ni. Wai ai Raina tana dukan 'ya'yansu suma, ko kuma idan na yi musu wani abu sai su rama a kaina. Har lunch ɗina suke ƙwacewa, kuma ko a gida ma abinci na ƙwacewa suke yi su bawa kare idan Hajiya ba ta kusa. Kin faɗa wa malamin ku? Ya tambaya cike da tausayawa. Ta gyaɗa masa kai. Na faɗa masa, ya saka su kneel down da picking, amma kuma ba su daina ba. Ita Hajiyar fa kin faɗa mata? Sai ta girgiza kai, ga wasu sabbin hawaye na zubowa. Ina tsoro. Ya sake kallon yadda ta ƙara ramewa, ta lalace, domin ita dama ba mai jiki ba ce kamar sarauniyar shi. Zan ɗauki tsatsauran mataki a kansu, kin ji? Kar da ki damu.
A ranar su biyun suka kwana a ɓangaren shi. Daɗinta ma Aina'u tana nan, don haka ita ta shirya masa, ita ta bata abinci, da kanshi ya kai ta makaranta. Har cikin ofishin principal ɗin ya je ya sauke musu buhun bala'i. Har ƙasa sai da principal ɗin ya kai yana ba shi haƙuri, domin cewa ya gaba ɗaya zai cire Mama da Raina a makarantar. Har gara Mama ma da take zuwa a baya, amma Raina da kuɗin makarantar ta aka kammala ginin makarantar gaba ɗaya. Saboda a lokacin ɗoki ya saka Alhaji Tahir biyan kuɗin makarantar ta baki ɗaya har ta gama makaranta har zuwa secondary. Kuɗin uniform, abinci da littattafai duka ya biya a dunƙule, saboda zumuɗi, domin tsarin makarantar ya yi mishi kamar na ƙasashen waje. Da ƙyar manyan makarantar suka taru suka taushe shi, har sai da mai makarantar ya zo ya saka baki tukunna. Kafin suka daidaita aka ba wa sauran yaran suspension na sati 2, sannan idan za su dawo sai sun zo da iyayensu duk da korarsu da ya sa aka yi. Kuma cikin yaran gaba ɗaya har da yaran 'yan uwan shi. Daga ƙarshe dai ya cire Mama a makarantar ya bar musu Rena, domin ita da bakinta kuma za ta iya ƙwatar kanta fiye da Mama. Haka da ya tafi ya bar su da mamakin yadda shi tashi 'yar take jibgar yaran jama'a ta kwana lafiya. A haɗu a rufe maganar, amma an taɓa 'yar uwarta gashi gaba ɗaya ya ɗaga musu hankali. Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.